Sannunku.
Yawa, sannu.
Yawa. Allah, ina tambayan Baban Yawa.
Ai wallahi ba mu gan shi ba.
To da Allah, ko za ka iya kira min shi a waya?
A ranka daɗe, yau wajen kwana 3 kenan ban gan shi ba, kuma ko an kira wayarsa ba ta tafiya.
Da Allah kada ka gaya min haka. Abokinka ne, ko kuma in ce abokinku ne. Duk wata kitimurmura da kuke shiryawa tare kuke shirya shi. Sannan ka zo kana gaya min cewa ba gan shi ba?
Yallaɓai, ni ban san shi ba, ban taɓa mu'amala da shi ba. Ni bana mu'amala da azzalumi, mutumin da bashi da wani abin da yake da shi a rayuwarsa face zalunci.
Kai me haka ne wai? Ko kai ka samu daman nan ba sai ka dama ba ne wai?
Bana rayuwa da shi, wannan yana tsakanin su, wannan zaka tambaya.
Baban ya ba shi da gaskiya. Ya sami yarinya ya karɓi mata kuɗi har ₦30,000. Kullum daga yi nan sai ya yi nan yana ta kwalo-kwalo. Bai san mu police ba a yi mana kwalo-kwalo. Ya tabbata cewa in har ya dawo ya je reporting kansa station tun ma kan mu ƙara dawowa. Ku gaya masa.
Kun ga, za mu tafi. Idan ya zo ku ce ka kansa, in ba ka idan muka da bai ji daɗi ba, saboda hukuma ba ta neman mutum ya ki zuwa. Kun gane ko?
In mun gan shi za mu faɗa mai.
Kada ma ya zo.
Kai kaji, kai ya kamata ka gaya masa, saboda da shi kake mu'amala.
Kai kuma shine kake wani magana wani azalimi ne. Ko kai ka samu dama ba sai ka dama
Wani abu da ake yake shuka tare kuke shuka.
Wani hannun daman.
Kai ita fa rayuwar nan ka faɗa alkhairi ko.
Ni ba ruwana a cikin zalunci, ba ruwana wannan tsakanin ku.
Kuna majalisa har yanzu. Sannan ku. Ya haka ne, big boy?
Ai Allah Allah nake da ma.
Me ya faru kuma?
Yanzu yanzu nan 'yan sanda suka yi. Na yi tunanin ma kun haɗu da su. An zo neman ka.
'Yan sanda suka zo nema na?
Wallahi tallahi. Ni yanzu duk ba wannan ba. Shawara ce zan baka kyauta. Wallahi Baban Yawa, duk inda kuɗin mutanen nan yake, ka je ka nema ka wasu. Saboda gudun cin mutunci, in za ka ci mutuncin ka area ku waya gari waya.
Kada ka damu, big boy, na gode. Bari in koma yanzu nan, zan je in same su. Mu za a zo ana latsa alaya kan wata ta tike. Ta tike?
To.
Kai ku da Allah.
To.
Haba, ana fi ƙarfin wani Baban Yawa ne fa.
To Baban Yawa, ba dole a latsa ka akan ta tike ba. Ni yanzu a zo nema da 'yan sanda mana.
To ba gashi na kana layi ba ka zama do.
To kuma
Kai gashi nan yanzu ni da wannan harkalar da aka zo ana nema na da aka kama na ce ina sata yan kaji da yan akuyoyin mutane na loko, ba gwamma wannan harkalar ta kuɗi ba.
Amma dai Baban Yawa, ba dai ni nake satar kajin ba ko? Yauwa, ai wannan sani.
Ruki! Baby! To ina baby!
Na'am.
Ni ne kika shiga ne tun ɗazu ina ta magana na ji shiru. Eh? Babu sannu da zuwan mayo?
Babu.
Me yake faruwa ne?
Yanzu budurwarka ta bar gidan nan, don watakila maka haɗu da ita akan hanya.
Wace ce budurwata kuma?
Ai ka san wa nake magana akai.
Wai Zina wan, wai sai da ta zo gidan nan?
Ni na san ka san wace ce, gashi har sunanta ka kama.
Amma da yarinyar nan ba ta min adalci ko kaɗan wallahi. Kwata-kwata yarinyar nan ba ta kyauta min ba. Kina ji? Ni kaina ba ni da wata alaƙa da ita. Amma in kin yarda.
Za ka ji da munafuncinka, ka san Allah Ahmad, ina gab da bar maka gidanka.
Baby, tsaya ki saurare ni ki ji. Kin ga tsaya ma. Ki buɗe mana dan Allah, me hakan?
Ba fa zan buɗe ba, kawai ka bar ƙofar ɗaki.
Ki haƙuri dan Allah, ki tsaya ki ji.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan hoton bidiyon da kake gani shine wanda aka turo wa Fatima ta WhatsApp. Kuma yarinyar da aka ce ta turo ta daga ɗan sahu ta turo wannan hoton.
Baba, wannan hoton da ka gani shekara 4 baya da yinsa. Kuma ban san me dalilin da yasa sai yanzu za a turo wannan hoton ba. Wannan ne ban da masaniya akai.
A to, wannan kuma ai sai abin da bincike nuna. Ba ni wayata. Duk abin da ake ciki za mu yi magana.
Wai yarinyar nan haka ta bani na kwana a falon nan bata ma tashi ba. Ba ruwanta da abin da ya dame ni. Baby! Rakiya! Haba da Allah, yarinya sai ka ce dangin Fir'auna, taurin kai ya miki yawa. Ki buɗe fa nace ba. Kai, kai.
Hubbina, a jikin naki? Ba ɗaya ba na jin daɗin abin da yake faruwa. Ba na son ganki a cikin wannan halin. Ba na jin daɗin ganinki a cikin wannan halin.
Kafin ka aure ni babu irin abubuwan da ban ji a kanka ba. Babu abin da ba a gaya min ba. Amma ni biris na toshe kunnuwana. Amma sai da ka ban kunya, Sadiq. Sai da ka ban kunya.
Dan Allah, me yake faruwa?
Sadiq, kana tambaya na me yake faruwa? Cewa kake me yake faruwa?
Ai dole in tambaye ki. Dan Allah ki sanar da ni me yake faruwa. Haba matata.
Komai.
Ni wallahi sai ki ɗaga mun hankali. Dan Allah ki gaya min me yake faruwa ne.
Babu abin da yake faruwa.
Hubbina.
Ha. Ha, wannan yarinya ba ta da adalci wallahi. Hello? Yawwa, hello. Ina kwana? Ya aiki? Na ce da Allah za ki iya zuwa gidan nan yanzu kuwa? Wallahi ai Rukayya ce ta tada wani rigima yau a gida. Ke barin taƙaice miki ma, ni da gidana fa. Kin san yau a falo na kwana? Wallahi a falo na kwana wallahi. Wallahi to shine nake so ki zo da Allah ki magana da ita, saboda in ba haka ba wallahi raina zai ba. To shikenan. Ake tuna gode. Na sai kin zo.
Ciro hular nan. Remove your own properties. Kai, ciro. Ciro mana. Cire takalmi mana. Kai.
Kaga, kai malam, ina zuwa ne?
Ciro wannan ma. Ciro. Zube.
Tsaya sosai, tsaya sosai mana.
Samu zauna.
Ina zuwa haka ka to without excuse kawai za ka shigo mutane? Ko baka san a inda kake bane ba?
Allah bai, gurin DCO.
To ka zo wajen DCO kuma sai ka shigo mana haka?
Allah bai, haka nake, lifestyle ɗina kenan. Suna na ba wani.
Kai malam, nan fa police station ya kake mutane irin wannan ne?
Tsoron kar da idan ba police station ɗin me zai kai, ina zan je neman DCO?
To tsaya a nan wajen. Lala ƙofar shiga ka gaya DPO ya yi bako, baban yawa ne ya zo.
Okay, to ba. Okay sir. Tashi mu je kai.
Kai ka gyara, ba haka ake shigowa police.
To duk abin da na kai mun uzuri. Wallahi.
To tsaya sosai, mu ba a mana irin wannan ana.
Kai ne kai bako sa.
Bako kuma? Wane ne?
Baban gayu, baban yawa sa.
Sai ya shigo. Me ya kawo ka kuma?
Ganin Zuliya ne ranka.
Ka zo ganin ta kuma? Kuɗi ka kawo?
Na samu labarin an kama ta ne Allah bai. Visiting na kawo mata, ina son tattauna ni da ita.
Ina tabbatar maka da cewa in dai ba kuɗi ka kawo ba, kai ma ba za ka bar police station ɗin nan ba.
Ranka daɗe, wa'adin kuɗin nan fa da muka ɗauka da kai wallahi bai ba, ina sani. Idan yayi zan kawo kuɗin nan. Wannan personal visit ne zo da yau Zaliya.
Ko da yake ma, me ma zan damu kaina? Me yasa zan damu akan a bawa wannan shegiyar kuɗinta?
Allah bai, yau kuma kai da Zaliya ake jin kanku?
To ko za ka rama mata ne?
A'a, kun fi kusa ranka daɗe, ni a taimaka min da kawai mun fi kun fi kusa.
Shikenan, zan bar ka ka je ka ganta. Wataƙila a wajen tattaunawar ku ta iya gaya maka yadda za a yi ku samo kuɗin ku gama wannan kes.
Za mu ƙoƙari haka insha Allah.
Shaibu! Shaibu!
Sa!
Komai yanzu ka taɓa kuɗi ne. Kai. Allah ya kawo mana sauƙi. Ke kuma kina zaune. Aikin da na sa ki kin gama ne?
Zan san shi.
Magana kike yi ne?
A'a, ba magana ne.
Gafaran ku dai masu gida.
Gafara dai ko ku salamu alaikum. Wai kai me yasa kake abu kamar na maguzawa ne?
Biyayya da kike wa mijinki ita ce irin ta maguzawa, shi yasa nake miki kamar su.
Wannan dai bai dace ba wallahi.
Uwata.
Na'am baba, ina gajiya.
Ina ƙanan naki suke?
An aike su.
Na so a ce suna nan. Da kin ba da ƴan ₦100 a so min gurasa, wallahi yunwa nake ji ko awara.
A yanzu kai ko kunya baka ji? Wai ƴar taka kake tambaya ta baka kuɗin da zaka sai awara?
Ina ruwa da ke? Da ke nake magana? Na tambaye ki ballantana ki mun gori.
Amma dai an ji kunya wallahi.
Baba, don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Ga kuɗin nan. Ga 200 nan a siyo maka.
Uwata ta
Allah ku daina wannan.
To uwata, Allah shi da muke albarka uwata. A'a. Allah ya ƙaro arziki. Allah ya miki albarka uwata. A rinka dai jin tsoron Allah. Eh, ita dukiya da kike gani hawa uku ce. Abin da ka ci, ka sha, da wanda kai sadaka, shi ka mora. Sauran
Zaliya, dan Allah wani dalili ne sa kika jefo Fatima daga cikin?
Baban yawa, me yasa zaka min wannan tambayar?
Fatima rabin rayuwata ce. Fatima burin ita ce muradi na a duniya na mallake ta.
Ni
Ni kuma Sadiq shine rayuwata. Kuma wallahi ina mai tabbatar maka da cewa ba zan taɓa barin Fatima ta zauna lafiya a cikin gidan mijinta ba har sai ta fito na shiga ciki wallahi.
Alhamdulillah. Kin gani da ke tafiyar mu ɗaya kenan. Yadda kike da burin Fatima ta fito daga gidan miji ta aure Sadiq, haka ni ma nake da muradin Fatima ta fito daga gidan mijinta na aure ta. Kin ga ke ki aure Sadiq, ne in aure Fatima. To ki kwantar da hankalinki. Yanzu tafiyar mu ta zo daidai, aiki za mu yi juna.
Ai ni rabin yawan hankali na a kwance yake, don na tabbatar ba zan ma kwana a gurin nan ba. Domin da ni da kai da su duk sun san wace ce ni wallahi. Idan kuma kai min haka, wallahi ni bashin ma da nake banka na yafe ma.
Zan ma yi miki. Idan sauri ne muke tattauna.
Ha! Wai me take yi har yanzu a nan wajen ne? Kawai ku zauna kuna ta saurarar hirarsu? Da Allah ku mai da ita sel.
Baban yawa sai na fito.
Kuma da kake shirye-shiryen yin belinta, wannan list ne na abin da ta ci. Da ta ci min.
Za mu biya Allah bai.
Gashi nan indomi 20,000, ga waya nan mata 360,000, ka dai dudduba ka gani. Komai ka dudduba intact, sai ta biya kuɗin su sannan za a saki. Kai ina ma kai dawo mun da ita ma. Satan.
Yes sir.
Dawo da ita. Maganan me ka zo, me abin da suka tattauna me ku?
A Allah bai, ni da ita akwai collabo ne, so akwai abubuwan da muke dan.
Dakata baban yawa. Ni na aiko shi na ce ka bashi waya na domin ikira kawuna, saboda kawuna izo ibiya ka kuɗin da na ci. Tunda soyayya ta zama masifa. An raba ni da ofisa na ina ji.
To shikenan. Ku ba shi wayar, ku ba ta wayar, ku ba shi. Ta yi wayar a gaban ku, in ya gama kun tabbatar da abin da yake yi, kwa iya kira na ku yi briefing ɗin.
Zuriya, calm down, kada ki damu. Zan san yadda za a yi kin gani a kashe kesin nan. Ai na ga ma har ya san ki yanzu. Kin ci daɗi fa mutumiyar nan, kin warwasa. Ashe haka kika ja ka kike ta riƙe manyan wayoyi.
Ka kwantar da hankali.
300,000 amma dai kike yi.
Mun ci kuɗi dai. A'a, ya haka.
Abokina, na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya. Abin da Rukayya take min kwata-kwata, wallahi ji nake ta fitar min a rai. Wallahi.
To ya abokina, ina tunanin ai gwara kai ma da ka aure Rukayya. Domin fa ka duba ka gani fa, ni kullum a gidana cike rigima nake da tashin hankali. Yanzu fa ka duba gani fa, tana gidansu. Ta koma gidansu.
To tana gidansu, me kake nufi kenan?
Ta koma gidansu.
Amma dai Allah dai ya sa ba sakin ta kai ba.
Ka san ba zan sake ta ba, sake ta ma zan gaya maka. Sai na nemi shawarar ka, ai ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan masifa, wannan masifa. Ha, kaga abin da take
A. Amma alaikum salam.
Amma alaikum salam.
To. Lafiya Zi?
Na zo wucewa ne, na ce bara in tsaya mu gaisa da kuma in ga Ahmed, raina ya sanyi.
To na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
A to in da gaisuwa ce ai lafiya lau, alhamdulillah.
Shikenan, na gode. Allah ya bar zumunci zai.
A ba komai, bara in tafi.
Ok, to sai an jima.
Abokina, yarinyar nan fa kamar ta zubar da makamanta fa, ta tuba.
Wallahi, wallahi ni kai na taɓa ni tausayi wallahi. Anya yarinyar nan bai kamar ta aje makamanta ba ko?
Allah.
To ni da wallahi ta ban tausayi wallahi.
Amma kuma ka san menene? Ba ya ban dan kuturu.
Kar da yatsa. Ashe ka gane. Wannan abun bai yi ta so ta yi min ba kwanakin ba, ta yi lubulubun ta zo ta gana min azaba.
Yanzu ke Zaliha, ni za ku raina wa hankali? Ki kalle ni, ki kalli ofis ɗina, Ki kalli irin criminals ɗin da nake dilawa, nake sawa su shiga taitayinsu. Har ke da wani baban yawa nawa kuke da za ku rena mun hankali?
Don Allah ka yi haƙuri. Sannan da zarar na fita, insha Allah zan biya ka duk abubuwan da ka kashe mini. Ko da kuwa ba gaba ɗaya ba, a hankali zan biya ka. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Sannan I'm warning you for the last time. If you ever try, wannan hotunan suka fita, Zaliha, kin kaɗe wallahi. Ina so ku tabbata ku sani ni ma tantiri ne irin ku. Wallahi, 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 kin ji na yi rantsuwa sau uku. Idan kuka sake hotunan nan suka fita. Zaliha.
Baban yawa ne ya tsara komai don in fita. Amma da zarar na fita, insha Allah zan mai magana in goge, kuma ni ma na wayata wallahi zan goge.
Allah ya tsine muku in kun goge. Gashi, ga kayan ki nan. Banda ma ina son ki. Kana ji na? Wannan yarinyar ina so ku bi ta duk inda ta shiga.
Okay, sir.
Idan ku a kanta. Duk sanda kaga ta haɗu da wani baban yawa, ka san shi ai.
Na san shi.
Ku kama shi, ku fara ƙwace min wayar hannunsa kafin ku kawo min su ofis. Kaji? Kaji?
An gama sa, insha Allah. An gama.
Ba na son Wannan aikin ni ya shafa kai tsaye.
An gama sa.
Ba na son failing. Je.
Wa alaikum salam.
Canji, an wuni lafiya?
Wallahi lafiya.
Ya gajiya kuma?
Wallahi mun gode.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka. Kuɗi ne na zo da su, nake so a canza min su. Amma kuma kuɗin akwai ƙura a kansu. Wa kake gani ɗan harƙalla a cikin kasuwan nan taku wanda za mu buga da shi mu kwashe, ɗauki fasantar ɗinsa na bashi?
To gaskiya yanzu mutanen ba su fiye shiga irin wannan, saboda haka ma yanzu an samu matsala sakamakon na wani namu daga ciki yana cikin police yanzu aka a riƙe shi saboda irin wannan matsala.
To na ji, wa kake tunanin cewa ɗan harƙalla ne zai iya canza min wannan abu?
Goga.
Goga?
A to ba mun yi magana da kai jiya ba? Na faɗa maka jiya na ce mun gama magana da shi. Yanzu ka tura masa account number ka, dollar account ɗinka, zai sa maka dala 10,000. Eh, na sani, ka tura masa yanzu zan masa magana. Ok, to ba damuwa. To sai na ji ka, ba komai. Yawwa. Sorry fa, ina jin ka. Nawa ne kuɗin?
Dala 200,000.
Dala 200,000. Ba damuwa, za a iya canza maka su.
Amma fa black money ne. Kuma da stamp a kansu.
Black money. Za a canza su, kar ka damu. Ina fata ka san yadda rate ɗin dola yake yau.
Gaskiya ba.
70,000 muke saya.
70,000 kuma? Ba matsala.
Ba matsala. Ka zo da kuɗin ne?
Ka san yanzu yadda ba harkar security, ai ba za ka ɗauko kuɗi in fito da su ba. Amma suna ƙasa, suna mota.
Ya, haka ne, gaskiya ne. Ok, to ba damuwa, bari in kira accountant ɗina yanzu. Sai ku je office ɗin shi ka rubuta details ɗinka. In ya so daga kun gama ƙirga kuɗin sai in maka transfer ɗin kuɗin ka kai.
Ban da buƙatar transfer gaskiya. Na fi buƙatar cash.
Cash. Cash yanzu? Ba damuwa, ba za a rasa ba. Ka shigo office ɗina yanzu.
Za ka ɗan yi wasu canji ne.
Amma fa gaskiya za mu riƙe sosai muna mu'amala saboda tsarin kayan.
Ka san ita gaskiya guda ɗaya ce. Mutane suna son ta da yawan kiran sunan gaskiya. Amma aikata gaskiyan shine abu mai wahala. Ka gani nan? Ina son gaskiya. Amma ni ma aikata ta yana bani wahala. So abubuwan sai ana ɗan sauka a shoulder kuma a riƙa dawowa kan titi. Insha Allah. Kaga yadda kasuwan nan take, na tabbata ka yi yawo da yawa baka samu wanda zai canza maka wannan kuɗin ba. Ka san wani kayan ji bahaushe ce sai amale. Matsoraci kuma baya zama gwani. Gogon kenan. Shi yasa ka ganni a irin wannan gurin. Ita rigima gaba muke taranta, ba ma bata baya. Bahaushe ya ce matsoraci ai baya zama gwani. Na tabbatar da ka je wurare da dama ba za ka samu a canza.
Hello? Na shigo ta ban ganka a wurin ba.
Kina ji ko? Akwai banɗaki yana can a ɓangaren dama, wurin za ki je ki tsaya.
Ok, na gani. Ba na son raina hankali, wani irin kuma ban ɗaki?
Tsaya ki ji Zaliha, wannan ba rainin hankali ba ne, aiki ne da hankali. Ki kalli gurin da akwai mutane da yawa, gurin 'yan sa ido ne mana.
To yanzu ya za a yi?
Tsaya ki ji, kin san Diso ɗan Sani akwai kai, kawai ke dai ki zo mu haɗu. Zaliha. Yawwa Zaliha, kin ga nan gurin yafi. Da wayan nan. Kin san menene? Diso ɗan Sani ba shi da kirki. Ni na tabbata cewar wallahi ba zai ƙyale mu haka ba sai ya ci garbi biyu mu. Saboda irin rashin mutuncin da muka yi mishi.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da ke shine ko ki ci gaba ba wa Sadiq wuta har sai sun rabu da Fatima. Ni kuma in samu aure ta hankali kwance.
In dai wannan ne baka da matsala. To amma yanzu ya maganar mu da ɗan Sani?
A'a, wannan ki ƙyale ni da shi. Ai ni mutum ne na san yadda zan yi da shi. Wannan kawai ki bar ni da shi. Sai mu sake haɗuwa.
Ba matsala.
Allah saka da alkhairi fa. Kaga dai an yi abu cikin lumana insha Allah ta'ala kuma komai yayi. Eh, to abin da ya kamata a yi shine yanzu ka tura min da account number ɗinka. Insha Allah ta'ala kafin ka hau saman insha Allah ta'ala za ka sako. Na gode ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi. Na gode sosai, na gode. Na gode.
Madalla, ya aka ne?
Allah ta wa Alhaji Gambo mai gidana.
Alhamdulillah. Ya na ga waccan bakuwar motar a nan, kan ban saba ganin ta ba.
Wallahi wani mutum ne kawo harka.
Harka kuma?
Wallahi harka, bakar harka ma kuwa.
Wace irin harka kuma? Har ta kai nawa?
Ta kai dala 200,000.
Dala 200,000. Bakin kuɗi.
Gaskiya bakar ce.
Ka tabbata?
Gaskiya bakar harka ce.
To, yaya yarinya?
Ahmed ne nake so ya saki matar shi ya aure ni.
Ke yanzu ya ga auren ma duk samarin garin nan kyakkyawa da ke haka. Ɗaukan samun kin wanda ya rasa, ki zo kina ɓata lokaci a kan ki aure bazawari, kina budurwa. Kina bikira na shafi da ta rabi.
Allah ki rubuci da Allah ki rubuci har kake. Ko miki wani abu ne haka da ke ba ki haushi?
Saboda duk samarin garin nan shine wanda ya bata min lokaci. Kuma ya yaudare ni ya auri wata bani ba.
Ki je da fansa kike nema. To ko zan ɗauko miki fansa. Kina jina ko? Zan maki aiki amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Tunda nasarar ta wuce, dole ne alhakin ma in karɓa mana.
Na gode, za mu da ke. Wallahi za a yi da ke. To abin da yake so da ke yanzu, kin san akwai shaɗaya guda biyu. Ki je ki samu takalmin sa na ƙafa hagu. Sannan ki yago min gashin sa na ƙeya. Ki ciro min gashin hammata sannan uku nan uku, ko ki sare za ki yanka ko ki sa za ki yanka, ke kika san yadda za a yi dai. Sannan kuma matarsa ki ji duk yadda za a yi duk ko wani kyalle na atamfa ko na ɗan kwari ke ko tafin kafa da kika shafo a kafarta dan daga kalin gidan ki daure a kofi ki kawo ni kuma zan biya miki buƙata. Ko kuna wuta.
To shikenan malam, mun gode.
A'a, ba na son godiya. Ni ba a gode mu. Ba na so, ba ya mun sallama, ba za ki bata mun aiki ba. Ki gane ki dan buƙata ki ta biya. Kin fahimce ni ko? Yawwa, ki ashe wai na yi suna haka ne? Allah. Ashe na yi suna kika zo wajena. Ko?
Ai ne. Gari gari ba inda ba a san ka.
Allah yarinya. Amma na yi murna. To ki je ki aikata mun za ki ga daidai kuwa. Eh, yawwa, sai na gan ku. Ba a bani kuɗi sai buƙata ta biya. Domin na san dole ne. Tafi dole ta biya dan dole dole. Eh, sai na ganki da saƙon. Eh, yawwa, yawwa. Ba godiya. Ba na santa.
Sanda so. An ƙara so?
An ƙara so ba.
Alhamdulillah.
Yaya jikin nata?
A jiki alhamdulillah. Eh, alhamdulillah tana ciki ai.
Masha Allah.
Eh, tana ciki.
Allah ya ƙara mata sauƙi.
Amin amin. Amin amin. To madalla. Eh. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Alhamdulillah. Da sauƙi.
A baban yawa ne na zo duba Fatima.
Aka yi tsaye don Allah bawa. Me haɗin ka da mata aure?
Ni masoyinta ne.
Har mata aure za ka zo ka ce wa kai baka san mata aure bace ba? Baba, wannan waye din Fatima? Waye shi?
Yo, ni ma ban san shi ba.
Kai baka san mata aure ba? Wallahi tallahi baba zan sa a kama shi. Wannan sai na shari'a da shi.
Baba, ka bani dama yanzu ka dan shiga daga ciki ni mu yi da shi shine sa'a na sa'a yana ta wani hazazzakowa.
A a a a. Eh ya. A shikenan, shikenan, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kai baka san mata aure ba ko?
Ya haƙuri don Allah je.
Wannan gayan sai na masa an kama shi.
Ya haƙuri, je ka abin malam je ka.
Sai na yi shari'a da kai.
Je ka don Allah. Don Allah kar eh. A je.
Kaga malam, kaga da Allah ɗauki kanka ka tafi gurin nan. Ɗauki kanka ka tafi da shi.
Ajin ko ya taba sanin da can ban sani ba. Kai ma baka sani To ai haƙuri.
To wallahi zan yi maganin sa. In shi bai san mata aure ba, ni zan yi maganin sa.
Ai haƙuri, ai haƙuri.
In na ƙara ganin shi a ƙofar gidan nan babu, wallahi zan sa ai maganin sa.
Wannan gaskiya ne. Kai ina yaro, kai yaro, zo ka ɗauki kayan da ka tafi da suna baka. Ina za mu shiga da wannan kaya? Eh, zo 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 ka ɗauka. Zo ka ɗauka. Maza, eh, ɗauki. Yawwa. Rike da kyau. Maza dan matan biri, je ka gashi. Madalla. Haka kawai mutane ba su son zaman lafiya.
Anya kuwa ƙawata kin yarda da aikin malamin nan kuwa?
Me kika gani?
Na ga wani irin kallo ke ta miki.
Aisha kenan. Ni ina ruwa na in dai buƙata ta za ta biya in samu amin aiki na. Menene damuwa ta? Zan yi tsarata da iskanci.
Gaskiya fa da zan baki shawara ƙawata, kawai ki bar aikin malamin nan kawai. Ki bi gaskiya saboda kwata-kwata aikinsa ba shi da wani kyawu.
Aisha kenan. Ke yarinya ce, ba za ki fahimci me soyayya ta kunsa ba. Don haka ki bari sai kin faɗa komar soyayya sannan za ki bani bayani.
Haka dai kika ce, wallahi tallahi ne dai malamin nan bai min ba, kuma ni ba zan sake dawowa wajen shi ba.
Aiko in dai har zan dawo sai kin dawo ke ma.
Me mashin?
A daidaita.
Kai mu Hotoro.
Yawwa. Goga, tare muke da Farida tana son ganin ka.
Idan gari sai da kuka shigo sannan zaka ce min Kana son gani na?
A'a, na kira waya ka sai wata mata ta ce no reachable. Shi yasa.
Ah, look, idan gari ba ni da lokacin saboda komai nawa a schedule yake. Kowane minti, kowane sakan ina matuƙar bashi muhimmanci. Da haka ban ba ku appointment ba, sai ku nema wani lokaci. Ina da abin yi yanzu.
Jin mana malam, ba fa alfarma na zo ka yi min ba. Aiki nake maka, ba maula na zo yi wajen ka.
Look Farida, ba ki nema appointment ba. Ba a gani na babu appointment. Kin fahimta? Ina da abubuwan yi kowane lokaci, komai nawa a tsare yake. In na baki lokaci kya iya dawowa, amma yanzu tafiya zan yi, ina da wasu abubuwa a gaba.
Assalamu alaikum. Sunana DCO Dan Sani. Ku ba mu waje, ina so ne magana da mai gidanku.
Yalla bai, kamar ba ni da appointment da kai ko? Dan ban ma san ka ba.
Kwarai kuwa, ai mu idan za mu zo aikinmu ba sai da appointment ba.
To, ba damuwa, tun da dai hukuma ne, zauna mu ji me yake tafa da ku.
Wallahi
Idan gari. Na ce a ina za a karɓo ruwan?
Kamar ya ruwa, ke ba shiga ke ba fita ba. To ni da wannan ofis din, in ma jalasa jalasa ne, in ma dai menene, ni sai wani lokaci ya rage tsakaninki da shi. Kawai.
A ranka daɗe, me yake tafi da kai? Saboda ina da abubuwan yi gaskiya.
Ka taɓa ganin inda ka ga jami'in tsaro kamata ya zo waje don ra'ayin kansa ba tare da an aiko shi ba?
To me ya kawo hukuma wurin mutumin da bai taɓa danne hakkin wani ba, ko kuma sata ko wani ta'addanci ba?
Halatta haram ai shi ma cin haƙƙin wani ne.
Look, DCO, dan Allah ka daina kwane-kwane saboda ina respecting time. Ka faɗa min kai tsaye me ya kawo ka gurina ko kuma me na yi.
To shikenan, tunda haka kake so, ina so a cikin abu uku ka zaɓi ɗaya. Ko mu tafi da kai, ko mu tafi da kuɗi, ko kuma a yi duka biyu, in tafi da kai in kuma tafi da kuɗi.
Ranka ya daɗe, me yasa kake tunanin kamar ban shirya wa hakan ba? Kana tunanin kawai ina yin rayuwa ne duk irin waɗannan matsalolin ban san da za su iya zuwa ba? To bari ka ji, kafin in zo wannan matsayin na yi gwagwarmaya da waɗanda suka fi. Na shiga tudu, na shiga gangare, ruwan sama, zafi, sanyi, kowane irin yanayi sai da na shiga kafin in zo wannan wurin da ka zo ka same ni yanzu. Ballantana ka ce wai har za ka shiga ofis ɗina kamar barazana?
Ok, barazana ka ɗauki wannan abin kenan?
To idan ba barazana ba, me wannan?
Haka ne, na sani ba jami'an 'yan sanda ne kai tsaye suke kes a kan, amma a ciki akwai abin da suke fara taka rawa a kai kafin nan su miƙa EFCC. So ɓangaren namu muka zo yi, in ya so daga bisani sai mu miƙa kes ɗin EFCC. Alo sir. Na ɗan zaga nan baya ne kaɗan. Ok sir, abinci na ɗan tsaya ci kenan. Yanzu zan tafi. Ok, thank you sir.
Yalla bai.
Na san wanda ya turo ka, kuma na san ta inda kuke so ku bullo. Ka je ka tambayi labarin goga. Ka tambayi manyan ka, na tabbatar da suka gaya maka labari na ba za ka dawo nan ba. Za su gaya maka me yasa ake kira na da goga. So ba ni da lokaci yanzu. In kana so ka tafi da ni ko kuma kana buƙatar wani abu, ka fara miƙo min warrant tukunna.
Kana nufin sai da warrant za ka tafi kenan?
Ƙwarai kuwa, na san me nake yi. Please get out of my office.
Bari in dawo, za ka ga warrant.
Na fito zan wuce gidana ba, dan na san babu abin da kake farin ciki ga ya faru da ni kamar a kai ni gidan yari. To gidana zan tafi yanzu.
To haka ne, kamar yadda kai ma ban isan hana ka zargin da kake mun ba, haka kazalika ni ma baka isa ka hana na cimma nasarata ba.
Alhaji Gambo, wato fa duk abin da kake yi ina kallon ka, kar nake kallon ka. Kana cin dunduniyata, kana munafunta ta, duk na sani. Ko ka ɗauka ban sani ba ne?
To aka gane ba laifi ba ne a harkar kasuwanci dan ka samu nasara da sa'a ka fi waninka kuɗi, ba laifi ba ne ba. To me isa ni idan na samu wannan damar ba za a fafata da ni ba in same ta?
Wato matsalar ba wai samun nasara ce matsalar ka ba, a'a, munafurci, hassada da kyashi shine babban matsalar ka.
Astaghfirullahi al-aliyyil azim min kulli zambin. Ha, ai idan kana kallon fafutukata a matsayin hasada nake ma, wannan ruwanka ne. Amma ni fa ba zan fasa ba, zan ci gaba da akan abin da nake.
Haka zalika, kamar yadda ba za ka dakata ba, ba za ka fasa ba, ni ma ba zan tsaya ina waigenka ina kallon ka ba. Ci gaba zan yi da tafiya, kuma har abada wallahi ba kai sai kamo kafata ba.
To a tashin farko Hausawa suka ce kare kan fi mota gudu, amma da zarar tafiya ta tafiya a nan za a bambanta. Ai ba zan fasa ba.
To, malam, gashi kamar yadda ka buƙata, gashi na kawo takalmi.
Kai! Haka nake so. To madalla. Yawwa, su ne nan ku? To wannan abu yana burge ni, na san da gaske ake yi. Cewar wannan harka ba da wasa kika ɗauke ta ba, ni ko da sannu zan miki duk abin da baki so za ki same shi, ki bani nan da kwana 2 za ki ga abin da zai baya. A'a, ba wani abu za ba na son komai, sai ke sai buƙata ta biya tukunna.
To shikenan malam. Yanzu za mu iya tafiya sai bayan kwana 2.
Eh, bayan kwana 2 ki dawo. Eh.
Shikenan.
La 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 la. Dan bari. Wallahi tallahi kaina zan wa, wallahi ba zan miki komai ba, zan ce na Allah. Wallahi ni zan mallake ki. Allah ya gani ba zan iya bari ba. Hauka nake, mace ne sai ko addinin kullum nake, addinin Annabi Muhammad nake, wallahi ba zan bari ba. Allah ya gani. Wayyo Allah na. Ina so.
Ok sir, assignment ɗin da ka bani na gama completing ɗinsa. Wato tun daga nan da na fara binta, da ta tafi lungu-lungu, sako-sako, duk inda ta shiga na bita. So gabaki ɗaya ba su haɗu da wannan baban yawon ba, don saboda na ce maka na san shi a fuska. Tun daga nan sai ta fara suspecting ɗin cewa da akwai wani ƙullalleniya da ake mata. So ban ga wani abin da ya faru ba. Kawai abin da ya faru a nan gurin, na ga ta ɗauki wayar wasu ta yi amfani da shi, ta yi kira, ba ta yi amfani da wayar.
Kaga ta ari waya ta yi waya?
Eh.
Very good. Shikenan Ali. Ka je.
Okay, thank you sir. Thank you sir.
Assalamu alaikum.
Wani abu nake so ka yi min, jagora.
Wani abu fa kamar me kenan?
Saƙon murya nake so ka aiko min.
Voice kuma? To me zan ce miki?
Kar ka damu. Zan rubuta abin da nake so ka aiko min, zan aika maka. Kai kuma sai kai recording ka aiko min.
Kenan in kin san wata ai baki san wata ba. Zan yi maganin ku. Hello, Ergol. Sunana DCO Dan Sani. Ina nan, ya gajiya. Hello, kina ji na? Akwai wani ɗan aiki da nake so ki mun, kuma zan biya ki kuɗi mai tsoka, amma ina so a yi shi perfect.
Yanzu ka ga wannan abun ne? Daga wayar na ɗauko shi don in nuna maka. Wallahi ni da za ka biya ta nawa da ka fita harkar Rukayya. Saboda Rukayya dai ta daina son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rukayya ta daina son ka, ba ta da buri illa ta ga ta koma gurin wannan bawan Allah Goga sun ci gaba da rayuwa da shi.
To yanzu me abin yi?
Ni dai na san cewa aure da cin amana babu amfani shi. Dan yanzu ma zancen da ake ciki ta ce za ta zo ta nemi takardar saki a gurinka, idan kuwa ka ƙi ka bata, ita a haka za ta ci gaba da rayuwarta da aurenka kuma aka.
Wai Rukayyan ce ta faɗa haka? Ai ko zan nuna mata na fita rashin hankali.
Ai ba a nan ake ba. Ni yanzu babbar shawarar da nake so in baka shine ka lallaɓa ka je ka yi gwaji.
Eh? Ban gane ba.
Wannan bawan Allah da muke magana a kai Goga, ina da labarin yana ɗauke da cutar da ke karya garkuwar jiki.
Assalamu alaikum. Easy. Easy.
Ka kawo kanka kenan.
A'a, kanka da ba biyan bashi ne kawo ni ba. A yi haƙuri, na san yaudarar da Zaliya ta maka baka ji daɗi ba, amma a yi haƙuri a yafe mata.
Shine ka zo ka biya ni kuɗaɗen da na kashe?
Ranka daɗe, ba wannan ma ya kawo ni ba. Wallahi ranka daɗe, wata sabuwar yarinya ce kyakkyawa doguwa 'yan Nijar. Ta zo garin nan ba ta da gurin kwana, ta rasa inda za ta. Tsautsayi ka cibis sai muka haɗu da ita a hanya. Ta ce ga kalarsu. Ta ga na tafiya ina kwambo, ita ta ɗauka da gaske ne. Shi duk ƙaryar banza ce. To shine ranka daɗe na zo don Allah ina neman alfarma a karɓi yarinyar nan, a taimaka a ɗan samu mata gurin da za ta zauna. Yarinyar ga ta da hankali kuma kyakkyawa ce wallahi.
Saboda nan hotel ne?
Ranka daɗe, ku ne hukuma. In ba gurin ku na kawo ta ba ina zan kai ta? In na je na sake ta tafi wani gurin 'yan iska fa.
Ha, to mu ne hukuma, a sel zan sa ta?
A'a ranka daɗe. Kada a haka, ba a sel za a sa ta ba, inda hali a taimake ta. A ɗan ankilta ta.
Haka ne kuma kayi kyan kai. Tana waje kenan. Ka shigo da ita sai mu san yadda za mu yi mu bata kuɗin mota ta koma garinsu ko?
To, ranka daɗe, ni dai son samu na mu dukanmu. Ke ɗan mata ina kike ne? Kike kin samu shiga. Kina ta wani waye.
Lafiya lau. A'a. 'Yan Nijar ɗin ce kenan. A bismillah, zauna mana, zauna, zauna. Zauna, ai ba a yi haka ba. Daga Nijar kike kenan? To ai na'am?
To ranka daɗe, ba komai. Zan samu lallaba dai.
To shikenan, ai sai a mata ɗan tambayoyin da ya kamata ta samu ta wuce ko kai yamma ta yi. Ina kake? Bari in ɗan baka kaɗan ƙara mai ko? Ga wannan.
Insha Allah, godiya muke.
Na ɗan sha mai ko?
Allahu akbar. To kin gani ya fa?
Kin ga abin da na karɓa, ki ba hankali yarinya.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
An sha hanya ko? Mutanen Nijar. Dawo nan mana, ga wuri nan. Dawo ki zauna. To ya Nijar ɗin? Sannan ku. A samu a ɗan kawo miki ruwa ko ki ɗan jiƙa maƙoshinki.
Ke kuma?
An faɗa ke.
Ya kake min kira ke sai ka ce wata 'yar tasha?
Au, dama maganar da ake faɗa min akan ki gaskiya ne, ni zaki ci amana?
Ahmad, cin amana fa ka ce.
Cin amana mana. In ba cin amana ba ya za ki mun abin da ki kai mun?
Ni za ka ce wa ina cin amanar ka? Dan dakata Ahmad. Auren mu fa ba dole a ciki. Ba dole aka ma sai ka zauna da ni ba, za ka iya saki na fa, ba dole a ciki.
Alhamdulillah, ta kwana gidan sauƙi. Kamar yadda kika ambata, na sake ki saki uku.
Ahmad, dan dakata. Ka san me ka faɗa? Ba a maimaita kalmar saki.
Warai kuwa, na ji me na faɗa, sakin ki ne saki uku, sai me? Na faru an sake ki din. Zuwan ta fama ne kullum, ni ne rigimar yau daban ta gobe daban. Kuma kina jina, ki tattara ina ki ina ki ki zo ki tafiyar ki. Irin kuma me za a yi da ku da auren kuma ai gara babu.
Hello ƙawata.
Hello? Farida, kina ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala a gidana Farida, akwai matsala. Ahmad ne ya sake ni fa, saki uku fa. Ki sauri ki zo dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad ya sake ki? Ina gida. Ke ko me kika mishi haka?
Ki sauri ki zo dan Allah.
Amma kuwa bai miki adalci ba, bai kyauta miki. Bari in kira shi, zan ƙara kiranki. Yes! Ciniki ya faɗa, na ci kuɗin goga. Shikenan.
Yata, waye kuma goga?
Wani ne can baba.
Faɗa min, na san ba kya cinikin da babu riba. Yata.
Kai dai bari in je in zo.
Ina kuma zaki tafi?
Ka ji mata. Na ruwanki. Ah, ka ji katsalandan.
Umma, ba wani guri zan je ba fa, nan ƙofar gida zan je, waya kawai zan amsa.
Yata, je ki, tunda kin gaya mun, je ki, Allah ya ba da sa'a.
Kai sauri mana.
Yawwa, baban yawa.
Katin ma yan ɗari ɗari ba ɗan 200 ne.
Wallahi ɗan 200n ya ƙare ne, sai ɗan ɗari ɗari ya rage mu. Yanzu ɗan miƙo min dalanken.
To ai ka bari ya gama shiga ko? Da guda ɗaya ka ban da ba shi kenan, yanzu kana ta sani wani ina wahala. Yawa ka ya gama shiga. Kuɗin ka mutumin.
Ya na ga 150.
Eh, zan cika maka 50.
Amma dai ka san ba a ba da bashin kati, kai kanka ka sani ko ba inda zaka je ka samu ka ba da ce a baka bashin kati a baka ko? Ko mu in mun je siyowa bashi muke karɓowa.
Yanzu abokina, da ina da shi me zai hana in baka?
Me yasa baka faɗa min gaskiya ba?
Idan na faɗa maka tun farko cewa 150 ne, ba za ka bani ba. Ku mutane ba kwa son gaskiya. Amma yanzu dole haka za ka haƙura.
Kaga malam, ban cikon kuɗi na da Allah. Da Allah ba ni.
Ok, to tunda haka ne, ka san menene? Ga wayar ka kira, ka kira waya ta 50 sai ka ban waya ta.
Gaskiya kai ka ma raina mun hankali.
To ya kake so in maka?
Credit zaka bani. Na 1000.
Na yi mahaukacin farin ciki wallahi da na ganki.
Dan Allah masoya, yaushe za mu yi aure?
Matar aure ce fa ni.
Na sani mana, kuma shi sa aka halatta saki ai. Ke a matsayin ki na mace kin san yan dabarun da zaki ki kashe auren mu, ki fito dan Allah mu yi aure mu.
Ayya, mata tana cewa mata aure ce ita, kuma ka zo kana magana da ita, baka san haram kake aikatawa?
Me ya haɗa ka da ita kai?
Zo nan. Hawa, hawa, haba mutum, haba baban yawa. Ya tana mata aure zaka je ka ce zaka bi mata aure? Ai ba zai yi. Ko me zaka yi sai dai kai sai ta bulle ma.
Wallahi, wallahi kaf garin nan ban da babban maki kaman kai.
Ba komai na ji, ba komai, sai dai ka faɗa in dai akan mata aure ne. Na yadda.
Ka san wahalar da na sha akan wannan?
Sarki masoyiya. Ko mece ce?
Allah ka sake ni.
Ba zan sake ka ba fa. Sai ta bulle sannan zan sake ka. In dai ga na sake ka ta bulle ta ba gurin nan.
Dala ba na suka na 50 din ma bara a ba.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi? A lalle kin ci kuɗinki. Abin da za a yi, ki jira ni gobe zan zo mu gyara wasan kafin ta gama idda.
Magana ya ƙare.